Mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ban kasance mai azabtar da su ba, in kifar da su, in darkake su a lokaci guda baicin kana cikin su. Sannan ban kasance mai darkake su a lokaci guda ba baicin ana samun masu istighfari, suna tuba, su bar sabo, su koma kan daidai a cikin al'ummanka. To wannan shi ake buƙata yanzu mu yi. Idan kana daidai ka sani, inda kake kuskure ka sani, inda baka daidai ka sani. Mu taru ga baki ɗaya, mu gyara, mu bar sabo, mu aikata daidai. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Hijri, yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan ya gaya wa bayi: "Nabbi ibadi anni anal gafurur rahim." Ka gaya wa bayina ni ɗin nan Allah subhanahu wa ta'ala ina ni mai gafara ne kuma mai jin kai. Ma'ana, ba abin da za su yi na sabo su koma gare ni su nemi in yafe musu, su tuba kuma tuba na hakika, a ce ban karɓa ba. Don haka ka ba su labarin haka. Amma wanda ya uwa kunyan uwar shegu, baicin wa'azi ya zo mishi, ya ƙi tuba, ya ƙi barin sabo, ya ƙi barin ma'asha da yake aikatawa, bai koma ga Ubangiji ba, to ga ya mishi wa anna azabi huwal azabul alim. Azaba ta kuwa wacce ta riske shi fa bai isa ya dace ya ce zai iya shanyewa ko ya daure ba, domin azaba ta azaba ce wacce take mai raɗaɗin gaske, mai bala'in ƙuna. A wannan lokaci idan ana maganar wuta, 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 mutane kashi 95, bari in tsaya a haka, sun amince, sun yadda su za su tafi su je su shiga wutan nan idan suka ɗanɗana su dawo su gyara. Idan ka dubi mutane da ake zaune da su a gidan duniyan nan, haka za ka ga al'amuransu. Domin ana wa'azi, a yi wa'azi, a yi wa'azi, a yi wa'azi, ‘yan kaɗan ne waɗanda suke gane mai ake faɗa suke dawowa su gyara. Amma kashi 95 da na muku magana sun ɗauki wa'azi ko Alkur'ani, hadisai, yadda ka san shafa labarin shuni, a zauna a majalisa kawai a yi tatsuniya a watse. Allah sarki, Allah sarkin haƙuri. Sai ka zo ka je mutane suna cewa akwai matsala, akwai matsala, mun shiga halin ha'ula'i. Wallahi ba don tausayin Allah ba, ni a fahimta ta, matsayin na ɗan ƙaramin almajiri, irin ta'asa da ake a gidan duniyan nan da matse mu da Allah subhanahu wata'ala zai yi, ya kamata ya fi na wannan lokacin da muke ciki. Domin an yi wa'azi mun ƙi mu gyara, an yi wa'azi mun ƙi mu gyara, wai kuma muna son sauƙi. Ta ina sauƙi zai zo? Baka koma ga Allah ba, baki koma ga Allah ba. Ana ce sabo ba kyau, kina ƙara aikatawa. Ana ce sabo ba kyau, kana ƙara aikatawa, ka ce kana buƙatan sauƙi. Idan ba don Allah sarkin haƙuri, mai gafara, mai tausayin bayan shi ba, ha, da wallahi kowa sai ya gane shayi ruwa ne, da wanda yake aikatawa da wanda baya aikatawa. Don Allah ya ce: "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Ku ji tsoron fitinan da idan ta zo ba masu laifin kawai take ba su wahala su gane sun shiga halin ha'ula'i ba, har da ma waɗanda ba su yi laifi ba. To ka dubi lokacin da muke ciki. Wani irin zunubi ne wanda za ka yi ka koma ga Allah, Allah bai yafe maka ba? Babu. Allah ya ce: "Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Gaya musu ya Muhammad, ka gaya wa bayina wanda suka yi kasassaba, suka tara lodin zunubi, kada su yanke tsammani daga rahamar Ubangiji, matuƙar za su tuba, tuba na zarar bunu, taubatan nasuha, su dawo, zan yafe musu, in gafarta musu, in maida musu gurbin wannan zunubin da lada, tunda sun min da'a. Ka dubi irin wannan garaɓasa. Amma mutane suna kunnen uwar shegu.
Su ƙi dawowa, su yadda da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su yi aiki da shi, su samu tsira duniya da lahira. Amma kash, mutane kamar ba su gama gane menene ake cewa lahira, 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 lahira ba. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wama uzzibat ummatun min al-umami fil qadimi wal hadithi illa bi sababi zunubihim. Ba a taɓa azartar da al'umma ba, wanda suka shuɗe ne, da wanda suka biyo su, da wanda suka biyo su, da wannan waɗanda muke ciki yanzu, face ga dalilin zunubinsu. Haka kawai Allah ba zai shafe al'umma ba, domin shi laɗifun ne, mai tausayawa ne li ibadihi. Idan kaga abu ya faru da al'umma, to su yi laifi. Wanda ya ce, "To ai al'umman baya an ce an halaka su, an halaka su, to mu ba za a halaka mu ba." Ha, to kana tsammani kai ba al'umma ba ne kuma, ko kana tunanin ba abin da ya faru da kai? Idan ka shiga cikin matsi, ka shiga cikin matsi, ka shiga cikin matsi, ka shiga cikin matsi, duniyan nan ta maka ɗaurin has, ka koma ka zauna ka natsu. Ba wai ka daga hannu ka ce, "Wayyo Allah, ni Allah ya ƙi ni, yayi waye waye waye," ka ƙara dulmuyawa cikin kafirci. Allah ya sauwaƙe. Ka koma ka natsu, ka ga me kake yi wanda Allah bai yarda da shi ba, me kake yi wanda Allah ya yarda da shi, wanda Allah bai yarda da shi ba, sai ka daina, ka tuba, ka koma ga Allah, sai ka samu sauƙi. Idan baka koma ba, kai ma an halakar da kai ai. Jira kawai kake mala'ikan mutuwa ya zo maka, ka shiga cikin azaba, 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 azaba na yau, ko in ce na gobe ya fi na yau. Haka za a ta ɗaurawa, haka za a ta ɗaurawa. Zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yasna'una. An ƙara musu azaba, an sake lafta musu azaba, an sake lafta musu azaba saboda abin da suke aikatawa. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, idan aya ta sauka, ba su barin ayar ta wuce haka kawai, sai sun fahimci fassarar ayan daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma su yi aiki, su haddace ayar, su yi aiki da ayar kafin zuwan wata, kafin kuma su ci gaba da tambayan wata. Amma wasu mu sun ɗauka kawai Alƙur'ani in haddace shi, in rera shi, a ce na iya karatu. Sai me in an ce ka iya karatu baka yi aiki da shi ba? Sai me? Alhamdulillahi, ka karanta shi akwai lada, ka iya karatun shi, fine. Amma babban abin da ake buƙata bayan ka gama wayannan din, mal ilmu illa amalu bihi. Babu fa amfanin ilimi komai tara shi da kai sai in ka yi aiki da shi. To mu kasance masu aiki da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin mu samu tsira duniyarmu da lahira. Ƙarƙashin wannan bayani da na yi, sai Allah ya ce, "Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah bai canza wa mutane ni'iman da suke ciki har sai in sun canza. Ba za ku shiga kunci ba sai kun ci gaba da saba wa Allah. Idan kuka saba wa Allah, wanda da ba kwa yi, sai Allah kuma ya canza muku ni'imomin da ya yi muku. Idan ko kuma kuna so ku samu sauƙi, sai ku tuba, ku yi istighfari, sai Allah ya dawo muku da ni'iman da Allah ya yi muku. Amma ba za ku ci gaba da saba wa Allah, ku yi tunanin Allah zai ci gaba da ni'imta ku kamar yadda ya gabata ba. Allah ya sake cewa, "Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Ba abin da zai same ku cikin musibun nan da yake samun al'umma face fa abin da hannayenku suka aikata. Tausayi irin na Ubangiji ma sai Allah ya ce, "Wa ya'fu an kathir." Yana yafewa daga yawa yawan laifuffukan da muke ambatawa, muke aikatawa, baya azabtar da mu dalilin su. Da a ce za mu yi yayi mana, da ba mu nan ai.
Da kuma kukan ya fi haka. Da watakila kowa ka gan shi sai ga kasusuwan wayan shi ne a waje kawai saboda tsaban bala'i da yunwa da. Amma Allah sai ya yafe mana da yawa daga cikin abubuwan da muka aikata, ya ɗanɗana mana kuɗan kaɗan daga ciki, liyuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ta yiwu mu dawo da hankalinmu jikinmu, mu gane cewa an jarrabe mu saboda abubuwan da muke aikatawa, mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya canza mana. Al'umma musulmai, barna fa da ake yi karuwa yake yi. Ina tahowa kafin in zo in shiga masaukin nan, in fito in shiga masallacin nan, sai wasu na tadda su suna hira, sai suke ce min malam a faɗinsu. Amma kamar da na gaya muku, ni ba malami ba ne, almajiran ma dan autansu ne. A yadda dai aka saba kiran mutum, a ce na'am, ka ce kai, ana wa'azi fa, amma abubuwa kuma sai gaba gaba suke yi. Na ce eh, wasu sun ɗauki Alkur'ani kamar shafa labarin shuni ne, ba za su gane kuskurensu ba kuma sai ran da mala'ikan mutuwa ya zo musu. Lokacin kuma babu wayyo Allah bari in dawo in gyara, babu wayyo Allah bari in je in duba in na ga bai yi min ba in dawo. Man mata faqad qamat qiyamu. Duk wanda ya mutu shiga alkiyaman shi ya zo. Kan wasu kamar suna ga tashin alkiyaman yayi nisa, tashin alkiyaman yayi nisa, kana mutuwa na taka ta zo. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. From that time, for this time, you will see what you have done. Daga wannan lokacin da ka mutu zaka gane abin da ka aikata. Domin kowa an zai mutu sai an nuna masa gidajen nan guda biyu, kamar yadda malai ya sha karantar da mu. Idan dan aljanna ne, sai a fara nuna masa gidan wuta, a ce masa da ba kai wa Allah da'a ba, da baka bi Allah ba, ka bi dokokin shi ba, dama da ga gidan. Amma tunda kai wa Allah subhanahu wataala da'a, ka bi dokokin shi, ya kawar da wancan, sai a buɗe masa aljanna, sai ya shige ciki. In akasi ne, dan wuta ne, sai a nuna masa aljanna, a gaya masa abin da ya kamata a gaya mishi, sai a buɗe masa wuta. To jama'a, ina za mu je ne? Wanda Alkur'ani bai zama masa wa'azi ba, ba abin da za ka gaya masa ya wa'azantu. Lokacin babu yawa, kamar yadda na ambata muku, wai cikin labarin da ake ce min, sai ake cewa garin nan namu, tunda ina ciki, tsiyataku sun yawa, zinace-zinace sun yawa, musamman samari da 'yan mata. Wasu wai daga sun kai goro sun samu tikitin zina da 'ya'yan mutane a cikin gidajensu. Ina iyayen suke? Wallahi tallahi, wasu haihuwa bata musu rana ba, da ba su haihu ba da ya fi musu albarka. Sun haihu ba su tarbiyyantar ba, sun haihu ba su yi komai ba, sun dai haifa sun watsar. Kana cikin gida kana bacci, diyarka tana waje tana hira da ɗan tasha, ɗan banza tsinanne. Kana so kuma ya mata abin arziki? Wai labarin da ake ba wani yaro ne, yadda zai aura ma ya mata ciki, sannan ana haka kuma ya sake wata ciki, sannan ana haka ya sake wata ciki. Wai zai aure wata ya mata ciki, ya yi wa wata ciki a gwalan biyu kenan, Numan ya yi wa wata ɗaya. Wai hukuma sun tsaya suna kallon shi. Ya me za mu yi da shugabannin nan? Ta bakin malam ne kawai mu dinga musu addu'a, amma in ba haka ba kwashe musu albarka za mu yi, don ba su da amfani. Me amfanin su a gari suna jin irin wayan nan? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Suna da dama su yi, ba su yi ba. Allah ya rufe asiri. Ga imam ya zo. Abun faɗa na da yawa akan wannan madda. Abin da na faɗi daidai, Allah mana muwafaka ya ba mu lada. Kurakurai da na ambata na gabatar a cikin wannan ayyuka karatu da na yi a wannan takaitaccen lokaci, Allah ya yafe min ko kuma ya mantar da shi a zukatanku, kar ku yi aiki da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.